Babu shakka iyaye rumfa ne da suke hana mu gigicewa a lokacin funturu, suke kuma hana mu firgitarwa a lokacin iska mai tsanani, haɗe da tsawon ruwan sama.
Mom, ya ka gani, na yi kyau.
Tambayi madubi mu, ai gashi an yi.
Amma Mom, kin san madubi bai magana.
To, kin yi kyau. Ai kwalliya ne na kuma yaran zamani.
Haka zalika suke hana mu firgitawa a lokacin tsananin zafi. Mana zamani a cikin zamani.
Zo ka lura muji. Baban ku ce na zo.
Tashi ki gaya mini me ke faruwa.
Ya kamata in san babana. Shi yasa nake tambayan ki.
Saboda shagiyar yariyar nan za ka mare ni. Yanzu za ki ci gaba da cutar da zuciyanki ga wanda bai da amfani.
Haba rayuwa, menene zunubi na da zaki ban ɗaya ki kuma hana ni ɗaya?
Kanka na san kaman so bai da colours. Kanka na san kaman so bai da addini. Kanka na san kaman so bai da kabila. Gashi ban da credits da dan kira ka international call. Don Allah ka kira ni Ahmad.
Ba ana kula da yan wannan yariya ba.
Fatake na da ansan waɗannan tambaya da wasu tambayan da ke zuwa a nan gaba. A tashan Gaskiya Plus TV, ranar 2 da watan Julai, kar ku bar a baku labari.
Zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni?
Assalamu alaikum.
Ah, Sahabi Kano. Masha Allah, na yi ta kiranka, na yi ta kiranka, wayanka baya shiga, lafiya?
Ah, ai ba za ta shiga ba saboda ina so in surprising ɗinka. Ma'ana in baka mamaki. Kafin in zauna, ka canka, wallahi in ka canka daidai miliyan 5 zan baka. Ina so ka canki wata mota na biyo na zo wannan gari.
Salim Transport.
Mutumina, anya ko kanka ɗaya ba da aljanu kake aiki ba?
Ingancin mota yasa na ce ma haka. Saboda mota ce wadda ake yayi yanzu duka cikin Nijar, ba motar da ake ji da ita wajen balaguro kamar Salim Transport. Da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ɗiyan mata da gayu irin mu ɗiyan wanka, ba motar da za mu shiga mu ji daɗin balaguro mu ji kanmu yanda muke so kamar Salim Transport. Dan shi yasa na ce ma ita ce.
A dogon jiya tun daga Kano shine nuna man inda ake sayar da tiket.
Sahabi Kano ce na.
Salim Transport da akwai daɗi, mutumina.
Sun ci ayabe su.
Su zan kuma bi in koma a cikin kwanciyar hankali.